أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى.
Wannan dole mutum ya je yana sha'awa ya dawo gidansa da wuri, amma ka tafi ta bawa, na tafi ta waje, ka sai ka dawo. In baka same ni ba, akwai makulli a wuri kaza, kamar da shehi yake faɗa. Ta bawa na dawo, to ka kwankwasa mana ka shiga, yara su buɗe ma. Mai gida ya zo yana sallama, wai sai a ce wai ta yarsa, je ki buɗe, babanki ya dawo. Mai gida ya dawo, ki je ki ɗauko abincinsa da kanki ki kawo masa a falo ki zuba masa. Wai sai a ce wai yar aiki ta ɗauka ta je ta kai masa don wulakanci. Akwai wanda fa 'ya'yansa 'yan mata budare su suke masa sabis a gida. Ita uwar tana can ta ci ta ƙoshi ta miƙe ƙafa tana zare ido tana zaune. 'Ya'yan suke ɗaukan abinci suna kai wa ubansu. Ruwan wanke hannu, je ki ɗauka ki kai wa ubanki ruwan wanke hannu. Kai, ba daidai ba ne. Kuma akwai manyan mata suna da matsala. Ku yi haƙuri iyayena manyan mata. Yayin da mace ta kama ƙasa ta kafe ƙafarta a gida, ta yi ƙarfi, ta tara manyan 'ya'ya a gida, to wallahi mai gida yana shan wahala a hannunta, saboda tana dubawa tana ganin dai saki dai ba za ta saku ba. Zanga-zangar 'ya'yansa kawai sun ishe shi, so zai ci uban wulakanci. Shi yasa mutum zaki ga dattijo ne, amma yana Allah Allah ya samu wata budurwa da zai aura wanda za su ƙarasa tare. Allah akalli ta ɗan ci gado mai tsoka, kuma shi dai bai mutu da bakin ciki ba. Wallahi an bani labarin mutumin da yake mawadaci ne mai hali, ya yi ciwo ya kwanta, Allah Allah suke iyalan ya mutu. Yana kwance, an je asibitin har an gaji an dawo da shi gida, amma akwai dukiya. Abinci su zo su yi mai abinci su bashi ya ci, mutumin nan bayi da lafiya ba sa yi. Har ya kai ga ciwo ya masa yawa baya iya cin abinci, sai kunu koko yake sha, ko a kaɗa mai ɗan indomi a zuba ruwa da yawa, rabi indomi rabi ruwa, da ɗan gishiri gishiri da magi, haka ake ɗan sheƙa masa. Wallahi haka zai zo ya zauna yi ni yana kuka yake kira, ya ce wance, sai ya kira sunan uwar gidan, wance a kawo mun koko, a kawo mun kunu. Ɗansa ya zo ya ji yana wannan yini ya yi ba a kawo masa komai ba. Daga can sai ya ce dalla ka rufe mana abin nan, shegen raki, ciwo ya ƙi warkewa, kai baka mutu ba, kai baka rayu ba, kullum wahala, wallahi tallahi. Amma dan bala'i ta ƙi ta fita a gidan saboda tana jiran gado. Da yawa ana samun irin waɗannan matsaloli. So ku ji tsoron Allah, dan kun kafe a gida, kun yi ƙarfi, kun tara manya-manyan 'ya'ya, kun aurar da wasu, ku daina barin mazajen ku suna wahala ba ku yi musu hidima. Ya kamata ku ji tsoron Allah, kuma ya kamata ku kyautata. Ni ta'aliki kawai zan yi, duk da ban kai inda ya kamata na kai ba, zan tsaya a nan saboda na san akwai tambayoyi kuma muna da wasu abubuwan da yawa a gabanmu.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, tsakani da Allah, ni dai abin da na gamsu da shi shine ta da liƙi za a yi ba ta aliki ba. Saboda duk inda ya kamata a liƙe shi mala ya riga ya gama liƙewa. To, amma duba da cewa umarni aka bani, zan yi magana amma ba ta irin fuskan da malam suka yi magana ba. Sabili da dukkanin abin da ya kamata a fitar da shi na ilimi, malamai na ne su kuma sun riga sun fitar. Babba abin da ne la'akari da shi a iya zamana da abin da na saurara daga gare su, da mu da ku mata ɗin, akwai ƙarancin abubuwa guda uku da ya kamata a ce mun kiyaye su. Na farko, daga cikin halayyan da ya kamata mu gyara shine akwai abin da ya shafi kwaɗayi a harkar auratayya. Abu na biyu shine nisantan duk wani abu da yake da alaƙa da jahilci. Abu na uku shine ƙanƙame ma ɗabi'a ta haƙuri har sai an cimma nasara. Ko shakka babu, kamar yadda na faɗa, ni ba zan yi wata magana da ta shafi abin da suka yi magana na ilimi da sauransu ba, sai dai zan yi ishara zuwa ga wasu abubuwa da na gani da idona ko kuma na ji daga wasu 'yan uwa waɗanda suka amintattu ne a gare ni, su kuma abin ya faru a gare su ko kuma a gaban idonsu. Matasha na farko da ne magana a kai, abin da ya shafi kwaɗayin nan, lallai ko Bahaushe na cewa kwaɗayi mabuɗin mene? Mabuɗin wahala.
So da yawa yanzu a rayuwa, ba harkan auratayya ba kaɗai, kwaɗayin na ya sa mun saki addininmu, mun kama wani abu na daban. Mun hau dokin san rai saboda kwaɗayi, mun ƙyale addinin Allah. Wallahi na san wata mata a garin Kaduna wanda wani hamshakin mai kuɗi ya fito yana neman ta da aure. Aka sanar da iyayenta wannan mutumin fa boka ne, matsafi ne, fitacce, kowa ya sani. Buɗan bakinsu suka ce ana yi mata hasada, baƙin ciki ake maɗiyarsu. Suka rufe ido suka ba da ‘yar nan. Shekarunta 1, 2, 3 a gidan miji, ba ta taɓa taka gidan iyayenta ta zo ba. A ƙarshe ya aiko musu da cewa yarinyan ba ta da lafiya, kuma suna garin Kaduna, ita ma tana garin Kaduna, amma ya hana a zo ko duba ta ayi. Daga bisani ya aiko da cewa ta rasu, amma ko gawanta ba su gani ba. Abun ban mamakin shine ba a ɗau tsawon lokaci ba ya ƙara cewa yana son ƙanuwarta da aure. A irin wannan yanayi, saboda tsaban kwaɗayin da muke magana, kuma iyayen suka ɗauki ƙanwanta suka ba shi aure. To ƙanuwar ce da ta ga irin abin da ke faruwa gidan, shine ta bijire, ta ƙi sauraron iyayen, ta je ta samu yayanta na jini, ta faɗa mishi, ta gudu ta bar gidan. Shine suka zo suka same ni da nufin mu samu wani malami da yake ƙarƙashin wata hukuma ya sa hannu a kashe auren. Wannan ni jiyau ne kuma ganau ne, ba wani ne ya faɗa min ba. To ku duba irin wannan asara ta duniya da lahira wanda yake faruwa. Abu na biyu, abin da ya shafi jahilci. Wannan kam duk wanda ya sa ma kanshi rigan jahilci ya sani fa yayi adabo, yayi bai bai da gidan aljanna, sai in Allah ya sa yana da wata rabo kuma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanya ɗaya ɗoɗar da take kai mutum zuwa ga gidan aljanna, to neman ilimi yana ciki. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. To da wannan yasa duk irin wannan wauta da kwashi kwaraf da yake faruwa a gidajenmu, jahilci ya ba da gudunmuwa mai tarin yawa. Shi ma wannan a garin Kaduna na san mutumin da iyalin shi take naƙuda, tana da juna biyu, baya nan. Kun san halin da mace mai juna biyu kan shiga, tunda ku mata ne. Makwabta da dangi suka taimaka aka kai ta asibiti. Da aka yi ta asibiti ya zama sai an yi mata CS, an yi mata aiki, sannan za a cire ɗan. Mutane suka haɗa kuɗi don tausayi da ganin mijin baya nan, aka biya kuɗin aka yi mata aiki. Yana dawowa ya ce ina take, aka ce tana asibiti. Yana zuwa asibiti ya shiga ya ce lallai likita ya yi mata aiki, likita ne ya ganta ta zo asibiti ba izinin shi. A irin wannan yanayin na a mutu ko a rai, abin da yake faɗa mata kenan. Tana farfadowa ya rubuta takaddan saki ya aje mata. Jahilcin kenan. Shi yasa zaka ji ana to in ka auri malami me zaka ci littafai? Mu ko wannan kafa bi zalika fadlan wa sharafa, a ce da ilimi ne ake tunanin cewa kana da shi. Ƙur'ani zaki ci, to alhamdulillah. Domin duk wanda ƙur'ani bai sa, wanda Allah ya bashi ƙur'ani bai gamsa yana da arziki ba, mu mun san babu abin da Allah zai bashi yadda cewa an masa arziki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wannan a gurguje abin da ni zan tsaya a kai shine abin da ya shafi haƙuri da ne magana a kai. Magana haƙuri fa kam yanzu sai wane da wane. Magana haƙuri a auratayya, musamman ku mata, kuna buƙatan shi sama da yanda kowa ke buƙatansa. Wannan shi ma na san wasu mata guda biyu da suka taso a garin Zaria. Waɗannan su har adireshin su zan iya faɗi, amma babu amfanin faɗinsa. Mazajensu abokanan juna ne. Ɗaya daga cikin mazan ya fara auren ɗaya daga cikinsu. Da tafiya ya tafiya, sanadiyan abotansu sai ya auri ƙawar wancan ita ma. Sai zamana kowane daga cikin waɗannan samari ya auri ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan ɗalibai. Cikin ƙaddarawan Allah sai Allah ya ma ɗaya daga cikinsu su mazajen rasuwa bayan ya dawo daga karatu da ƙasan Tunusiya.
Bayan ya rasu, ita kuma wancan dama ƙawarta ce, kamar yadda na gaya muku tun kafin ai aure. Tana zuwa gidan. Wata rana sai ita wannan wanda suke tare da mijinta yake raye take cewa da shi, da Allah ina da magana da kai, kuma zan roƙi alfarma ne daga gare ka. Ya ce da ita bismillah. Ta ce na san akwai ƙarancin wadata na rayuwa, amma dai alhamdulillahi Allah zai taimake mu. Ina so don Allah ka rufa ma wancan asiri, ka auro ta mu zauna mu biyu a gidan nan, ta fita kunyan yawo akan hanya da take. Wallahi sai da gyara zama ya ce me kike nufi? Ke da kanki kike faɗin wannan? Ta ce wallahi ranta ba wai don ranta bai da kishi ba ne, amma tana ƙaunar mata rufin asiri, kasantuwan tare suka taso, in asirin ta ya rufu ita ma nata ya rufu. ‘Ya'yanta biyu sun haihu, ‘ya'ya biyu sanda take wannan magana. Wallahi an ɗaura auren nan ba jimawa, ita wanda ta sa aka auro wancan ɗin sai Allah ya mata rasuwa. ‘Ya'yan nan biyu da ta bari, sai da ita da kanta ta zaunar da su ta gaya musu ba ita ce uwar da ta haife su ba, sannan suka yarda suka rinka kuka. To kun ga ta ci moriyan haƙurinta a duniya kafin kuma ranar haɗuwa da Allah, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kamar yadda na faɗa, malamai na sun riga sun yi magana. Ni dai abin da nake rufewa da shi shine, sawa'un a cikin gidajenmu na rayuwar aure ko a zamantakewarmu na yau da gobe, mu bayi ne kuma bauta muke yi. Duk ko abin da aka ce bauta ne, to ba mu fa da zaɓi sai inda Allah yake so mu bi. Da haka nan mu yi haƙuri, waɗannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne na jarabawa. Allah na so ya ga haƙurin wanda aka jarabe su, ya ga godiyan waɗanda aka yalwata musu. Da haka nan mu ɗauki rayuwarmu ta auratayya da ta zamantakewa baki ɗaya a matsayin bauta, da wannan sai mu cimma abin da ake fata na alkhairi, kuma mu nisanci dukkan wani abu da ake gudu na sharri. Allah ta'ala nake roƙo ya saka waɗannan malamai namu da albarka, ya kuma karɓi abin da suka gabatar gare mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara da gare su. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.